Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A wata majiya ta ƙarƙashin ƙasa da muka samu labarai da ɗumi-ɗuminsu akan jaruma Amal Umar, cewa jarumar tana shirye-shiryen shigewa daga ciki, duk da kasancewar ta yi ƙoƙari wajen sahe ko kuma ɓoye wannan labari na kar ya fito. Wato ta so ta yi aiki da hadisin nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ka ɓoye nema ka bayyana samu. Amal dai a wani labari da muka samu daga makusanta gare ta, ta ƙudirce a zuciyarta ba za ta sanar da komai game da auren nan nata ba sai ya rage 'yan kwanaki waɗanda ba su wuce sati guda ba, wato kwana 7, kafin za ta sanar da batun aurenta. Jarumar dai an samu labarin cewa tana ta kan shirye-shirye kuma komai ya kammala game da shirye-shiryen aurenta, kuma ana kyautata zaton wannan sabuwar shekara, wato 2020 da muka shiga, 17 ga wannan watan ɗayan ake tunanin ɗaura auren jarumar a wata majiya da muka samu ta ƙarƙashin ƙasa, duk da jarumar bata so wannan labari ya fito kunnen duniya ba. Amma dai ku gyara zama domin jin cikakken labarin yadda yake daga Taskar Al'umma. A bisa labarin da Taskar Al'umma ta samu shine jarumar za ta auri wani shahararren ɗan ƙwallon ƙafa ne wanda suka daɗe suna zuba soyayya tare da shi. Duk da kasancewar majiyar bata ba da damar a ambaci sunan wanda ya bayyana wannan labari ba da shi kansa wannan ɗan ƙwallon ƙafa. Amma dai da dukkan wanda yake bibiyar jaruman ya san da wani ɗan ƙwallon ƙafa suka daɗe suna soyayya, kuma in an ce batun auren su ya zo, to tabbas babu wanda zai yi al'ajabi ko mamaki, kasancewar sun daɗe suna tare da juna kuma suna ƙaunar juna. Jaruma dai wato Amal ta kasance ɗaya daga cikin jarumai wanda suka shigo masana'antar shirya fina-finai ta industry da kafar dama, domin cikin ƙanƙanin lokaci tauraruwarta ta ɗaga, sunanta ya fara amsa amo a wannan masana'anta, aka san wacece Amal Umar. Baya ga haka, jarumar kamar yadda kowa ya sani, kasancewar akwai yaren nasara a bakinta, wato tana jin Turanci, hakan ya bata dama take taɓa fina-finan kudancin Najeriya, wato Nigerian film wanda muka sani da masana'antar shirya fina-finai ta Nollywood. Jarumar tana gudanar da irin wayannan fina-finan tsilli-tsilli, duk da kasancewar ta fi ƙarfi a Hausa film industry. Labarin auren jarumar ya zama tamkar wani bazata ga kowa ga kowa, musamman waɗanda suke bibiyar masana'antar shirya fina-finai na industry da su kansu 'yan cikin masana'antar, wa'inda da yanda aka fara shirya auren sannu a hankali babu wanda ya iya sani, sai da shirye-shirye suka kammala suka kai matakin wato kowane ɓangare an amince an yarda, kuma an fitar da ranar da za a ɗaura wannan aure, sannan labarin yake fita ta wata ɓarauniyar hanya da bai nemi ko kuma ba su nemi a bayyana sunansu ba. Jarumar dai kamar yadda kowa ya sani ta kasance yarinya matashiya a cikin wannan masana'anta, domin tana cikin jerin yara waɗanda suke da matuƙar ƙarancin shekaru a wannan masana'antar, da su misali irin shekarunsu kamar Maryam Yahaya, sannan kuma kamar irin su Bilkisu Shema wacce aka fi sani da B Shema. Akwai dai ire-iren su waɗanda suna cikin wannan masana'anta. To mu dai daga nan Taskar Al'umma babu abin da za mu iya cewa face mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa da mu za a yi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan aure. Allah Subhanahu wa ta'ala ya zuba albarkarsa a cikin wannan aure. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aure ya zama izina da 'yan baya ko kuma mu ce 'yan gaba waɗanda suka kai minzali, suka kai mizanin su auren da sukuni, kuma Allah ya ba su ba su ba. To Allah Ubangiji ya sa wannan aure a masana'antar nan ya zama aya gare su, su ma su yunkura su san babu abin da ya fi aure daraja da albarka da kwarjini da ɗaukaka.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da wannan aure da za a yi a ranar 17 ga watan ɗaya na wannan